Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kasimu Abdullahi, ƙungiyar ceton al'umma Kwankwasiya inda ta Daura da muke. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Ya da mutala su tabbata da shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau babbar rana ce a gurina, gashi Allah ya sa an buɗe masallaci. Ba kuma rana ce ta kuma rana ce da jagora ya zo wannan gari namu mai albarka. Fatan da nake, Allah Ubangiji, yadda Allah ya sa muka haɗa kanmu haka muka lafiya, da fatan Allah ya haɗa kanmu lokacin zaɓe, ba wani abu da ba da ba gudu ba da da baya, sai mu tabbatar da in Allah ya so wannan jagoran namu sai kai ga Najeriya. Bayan haka nan kuma Abba da shi da Abdulsalam su ma muna fatan Allah da kamar yadda muka a wancan karan da ba kuma lokacin mu ne muka fara, sai da aka kawo lokacin mu bakwai, sannan ana kawo mu to Allah da haka zabi yadda Allah ya ba mu jagora, Allah ya ba mu sa'a, saka da leda Allah ya ba mu
Masha Allah.
I'm sorry. Na I'm sorry da Allah na sai na manta da ɗan takara na Sani Wakili na saboda shi ma jagora ne kuma mai tafiya ne kuma matashi ne wanda yake ƙaunar matasa kuma ke ƙaunar da ta irin duk ya yi mun gani tun kafin ma ya mun sani mun gani. Da fatan Allah mana jagora, Allah ya ba mu sa'a.
Baba, wannan ɗan takara naka wane ne kuma ɗan takarar taka baka gabatar da sunansa ba?
Sunansa shi ne Sani Wakili.
Sani Wakili.
Ne daga Ungogo Municipal.
Okay.
Na majalisar tarayya.
Masha
Kuma akwai Aminu Sa'adu, shi ne wanda ke ɗan takarar mu na Ungogo Local Government.
Masha
Saboda haka da fatan Allah ba mu sa'a, Allah ya mana jagora, Allah ya shi mana kai. Alhamdulillah.
Da za ku ɗan ban mu local government ɗin.
Gaban ku. Na gode,
Kuma kori kwamishinoni biyu da na inconclusive.
Eh, gaskiya ne.
Da na kuɗi da na
Alhamdulillah, muna murna da wannan rana mai albarka, ranar 21 watan Oktoba shekara 2025, ranar da jagora yake cika shekara 66 a rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya karo shekaru masu albarka domin mu ci gaba da girban ayyukan alkhairi da jagora yake samarwa a duk shekara idan ta zagayo na ranar haihuwarsa. Shekaru da suka wuce, tun daga lokacin da aka fara wannan birthday, duk shekara idan ta zagayo jagora yana zuwa da wasu ayyuka na alkhairi wanda al'umma za su amfana. Sabanin wasu mutanen wanda kawai sai dai a zo a yanka kek a tashi a tafi, ba wani abu da za a amfana. To muna addu'a Allah ya ƙara wa jagora shekaru masu albarka domin mu ci gaba da girbar waɗannan ayyuka na alheri da yake samo wa al'umma duk shekara. Abu na biyu, mun ji daɗi da wannan aiki na wannan masallaci da jagora ya yi ga mahaifinsa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, idan mutum ya mutu komai nasa ya yanke, sai dai abubuwa guda uku. Sai aka ce na farko sadakatin jariya, na biyu kuma sai ilimi da mutum ya bayar ake amfanuwa da shi, na uku kuma ɗa da ka haifa wanda zai riƙa maka addu'a. To alhamdulillah, mahaifin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya amfana da abu guda biyu. Ya bar ɗa na gari yana masa addu'a, sannan kuma ya bar ɗa na gari wanda ya masa sadakacin jariya, wanda duk sanda aka yi sallah a wannan masallaci zai riƙa girbar wannan. Muna godiya da wannan aiki na jagora, shi ma Allah ya bashi ‘ya'ya wanda za su yi masa irin wannan aiki da yake na alheri. Sannan abu na biyu, ina son na ɗan yi kira ga mutanenmu, akwai propaganda da ɗan sauran waɗannan jam'iyyun marasa daraja suke yaɗawa cewa in ka zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kamar ka yi asarar ƙuri'a ko raba ƙuri'a ne ko waye. To duk wanda aka zaɓa, har haɗuwar ƙuri'a ce ta wane da wane ita take ba wa mutum nasara. Saboda haka kar a raba hankalinmu a zo a samu matsala. Saboda haka in an tashi zaɓe a yi gaba ɗaya bai ɗaya. Ba mu da waye wadda za mu iya bambance ƙuri'a, zaɓi wannan garin haka sai mu zo mu yi asara gaba ɗaya. Tun da zaɓen jagora rana ɗaya ne da za a yi shi a cikin 'yan majalisun tarayya. To idan aka raba hankalinmu Mutanenmu suka ce za su zaɓi wani shugaban ƙasar ba jagora ba, to kaga ɗan majalisun mu ma za a yi musu. Saboda haka a tsaya kawai ranar zaɓe a zaɓi jagora duka jihar Kano da Najeriya da sauran jihohi na arewa gaba ɗaya, musamman jihar Kano. Kada mu sake a zo mana da wata propaganda wai mu zaɓi wata jam'iyya daban mu bar jagora. Tunda harkar siyasa harka ce ta cancanta, ana so ka zaɓi mutumin da ya cancanta saboda ko a gaban Allah ka kare kanka. Amma ka zo ka zaɓi wani gurbi ya ci kuma bai yi amfani ba, wannan shine asarar ƙuri'a. Saboda haka mu zaɓi jagora da kyakkyawan niyya, kuma muna kyautata zaton bi izinin lahi in dai mun zaɓe shi mu arewa wallahi zai ci. Tunda ƙuri'o'in partition za su kan kudu maso kudu, kudu maso yamma, arewa maso gabas, arewa maso yamma, duk an raba ƙuri'u guda huɗu, kowane zone yana da ɗan takara. To idan mu zone ɗinmu na arewa muka haɗe muka zaɓi jagora, ai kaga mun fi zone guda biyu kenan. To kaga zone biyu ya girmi zone ɗai ɗai, tun da su sun rabu ɗaya ɗaya kudu da gabas da yamma. To idan muka haɗe muka zaɓi jagora, insha Allah mun san za mu yi nasara. Ko da za a zo da zaɓe karo na biyu, bi izinin lahi a nan kuma za mu nemi haɗin gwiwa kan sauran al'umma mu yi nasara ga baki ɗaya insha Allah. Magana Yusuf Abdulaziz.
Insha Allah muna godiya.